Shugaban ƙasa jam'iyyar APC ya samu tikitin takarar kujerar majalisar da ta Akwa Ibom. Rundunar sanda ta ƙasa ta cafke wasu jami'ai masu duba jarabawar WAEC 10 a jihohin Kano da Legas sakamakon samun su da laifin taimakawa ɗalibai wajen yin satar jarabawa. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Malaysia ta soke dokar hukuncin kisa. Masarar Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa yau Juma'a muna 10 ga watan Zulkida shekara ta 1443 bayan hijiran fiyen halitta, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2012. 22 sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Anambra ta ɗage zamanta har sai abin da hali ya yi sakamakon zanga-zangar da ake yi kan fille kan wani mamba da ke wakiltar mazaɓar Aguta ta biyu, Ogechukwu Okoye. An dai garkuwa da marigayin ne tun a ranar 15 ga watan Mayu, sai dai kuma a ranar 21 ga watan Mayun aka jefar da kansa a garin Amichi da ke jihar Anambra. Kisan da majalisar da kuma kashe-kashen da ake yi yayi sanadin ayyana sanya dokar hana fita a wasu ƙananan hukumomi bakwai na jihar Anambra, wuraren da maharan suka addaba. Yayin zama majalisar na ƙarshe da suka yi a ranar Talata, ya majalisar sun yi shiru na minti 1 domin nuna alhinin mutuwar marigayin, inda kuma suka yi korafin rashin basu jami'an tsaro a matsayin zama dogaran su. Dan takarar shugaban kasa ƙarƙashin jam'iyyar AA Hamza Al-Mustapha ya yi nasarar zama ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar. Mai Al-Mustapha mai ritaya ya samu ƙuri'u 506 kan abokin hamayyarsa Samson Oditam, wanda ya samu ƙuri'u 216 yayin babban taron jam'iyyar na musamman da ya gudana a birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis. Tun da fara dai wasu 'yan takarar biyu da suka haɗar da Tunde Anifoso da Felix Osage sun janyo wa Almustapha takarar. Adadin wakilai 972 ne ya kamata su kaɗa ƙuri'a, sai dai kuma wakilai 851 su ne kaɗai suka tantance, inda kuma aka samu ƙuri'u 772. Almustapha dai ya taɓa riƙe muƙamin babban mai tsaron lafiyar tsohon shugaban ƙasar mulkin soji Sani Abacha, wanda ya rasu a ranar 8 ga watan Yuni 1998. To wani labarin kuwa, tsohon ƙaramin ministan kula da harkokin ƙasashen waje Dr. Nuruddin Muhammad ya samu nasarar zama ɗan takarar sanata mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso gabashin jihar Jigawa ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Nuruddin ya zama minista ne a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Tsohon ministan da ya riƙe ma'aikata kula da yaɗa labarai ta ƙasa ya fito takarar ne babu hamayya, wanda aka gudanar da zaɓen ajiya a ƙaramar hukumar Haɗeja ta jihar Jigawa. Haka zalika shi ma tsohon ministan kula da Niger Delta Godswill Akpabio ya zama ɗan takarar sanata mai wakiltar Akwa Ibom ta Arewa maso yamma a jihar Akwa Ibom. Akpabio, wanda yake ɗaya daga cikin waɗanda suka janye wa Bola Tinubu yayin zaɓen fidda gwani da aka kammala na jam'iyyar APC, ya samu nasarar ne da ƙuri'u 478. Daga cikin wakilai 540 an tantance 512, inda Sir Joseph Akpan ya samu ƙuri'a ɗaya, sai Epo Odom wanda ya zo ɗaya a zaɓen fidda gwanin da ƙuri'u uku, a yayin da ƙuri'un da suka lalace guda 11. Da yake jawabi a daren rana Alhamis a cibiyar koyar da sana'o'i ta Akpabio da ke karɓar hukumar Ito Epene, inda aka gudanar da zaɓen fidda gwanin, tsohon ministan ya gode wa al'ummar jihar game da halaccin da suka nuna masa. To yayin da wa'adin kammala rajistar katin zaɓe na dindindin ke gab da kammala, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa da ta tabbatar cewa an gudanar da aikin rajistar katin zaɓe ga 'yan Najeriya yadda ya dace gabanin babban zaɓen 2023. Tsohon gwamna na Anambra ya yi kiran ne ta shafinsa na sada zumunta na Twitter. A cewarsa ya karɓi rahoton jita-jitar cewa ana cuwa-cuwa wajen aikin rajistar katin zaɓe a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. A jihar Lagos kuwa an samu rahoton cewa wasu 'yan ta'adda sun kai farmaki ga wasu 'yan kasuwa a lokacin da suka je rajistar katin zaɓen su akan titin kasuwar Baje Koli da ke yankin Alaba. A hannu guda kuma mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce ba a yi aniyar kai harin kan al'ummar Ibo ba ne kamar yadda ake yadawa. Gwamnatin jihar Anambra ta ce ta kori malamai 1,000 a watan Afrilu saboda an ɗauke su aiki ta hanyar da bata dace ba kuma ba su cancanta ba. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labaran gwamnan Chris Alobe ya fitar a ranar Alhamis. Yana mai cewa babu wani malami da ya cancanta da gwamnatin jihar ta kora. Malaman da aka kora dai sun yi zanga-zanga a majalisar dokokin jihar ta Anambra.
Inda suka buƙaci 'yan majalisar da shiga tsakani su kuma shaida cewa gwamnatin tsohon gwamna Willie Obiano ta ba su takardar shaidar kama aiki a cikin watan Nuwamban 2021 bayan sun yi aiki a matsayin ƙungiyar iyaye da malamai wato PTA. Wasu daga cikin malaman sun bayyana cewa sun yi aiki tsakanin shekaru 2 zuwa 7 a matsayin ƙungiyar iyaye da malamai kafin a sauya su. Wasu daga cikinsu sun ce sun shafe shekaru 2 zuwa 7 a matsayin malaman PTA kafin su zama malamai. To wani labarin kuwa, hukumar hana fasagauri ta ƙasa reshen Seme a jihar Lagos ta ce ta kama jarkuna 10,865 na man fetur wanda harajin su ya kai naira miliyan 65.6 daga watan Janairu zuwa yanzu. Shugaban hukumar na yankin Seme, Controller Bello Jibo, shi ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai akan mika haramtattun ƙwayoyi da kuma daƙile ayyukan fasakaurin man fetur. Jibo ya kara da cewa hakan na cikin wani yunkuri na tabbatar da tsaro da walwalar 'yan Najeriya, musamman a fannin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Kwantrolan ya mika kwali 100 na nau'ikan ƙwayoyi masu nauyin kilogram 120 da wasu haramtattun magunguna ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA da kuma hukumar kula da ingancin magunguna ta ƙasa wato NAFDAC. Shugaban ofishin hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta yammacin Afirka, Patrick Areghan, a ranar Alhamis ya ce an kama kimanin jami'ai 10 kan magudin jarabawar kammala makarantun sakandare da ake rubutawa a yanzu haka. Areghan ya bayyana haka ne a yayin zagayen sa ido da suke rubutawa a cibiyoyi huɗu na rubuta jarabawar a Abuja. Ya kara da cewa an yi kamen ne a jihohin Lagos da Kano da Bayelsa da kuma a Kaduna. Ya koka da cewa abin takaici ne da masu sa ido suka bar ɗalibai suka shiga wurin rubutun jarabawan da wayoyinsu a hannunsu, suna ɗaukar hotunan takardun jarabawar suna sa a kafofin sada zumunta. Ya kuma kara da cewa wasu masu sa idon na ɗaya daga cikin waɗanda suke da mambobi a cikin shafukan sada zumunta, inda ya ce hukumar tana aiki da jami'an tsaro domin ganin an hukunta su bisa laifukan da suka aikata. To nan kuwa, shugaban kula da sashen ilimi na asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, Sade Fadin Sabren, ya bayyana cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba kan yadda gwamnatin tarayya ke gudanar da manufofin cimma muradin karni, musamman ma ɓangaren ilimi. Ta bayyana haka ne a jiya yayin wani taron bunƙasa ilimi na ƙasa wanda hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta shirya. Ta ƙara da cewa annobar corona da kuma yawan hare-haren da ake kaiwa makarantu a ƙasar nan ya ƙara taimakawa wajen taɓarɓarewar tsarin tafiyar da fannin ilimi a ƙasa, wanda tun fil azal yake fama da ƙalubale na rashin ingancin tsarin koyo da kuma koyarwa a Najeriya. Shi ma ministan ilimi na ƙasa, Malam Adamu Adamu, ya ce manhajar tafiyar da tsarin ilimi a ƙasar nan zai mayar da hankali ne akan koyar da sana'o'in dogaro da kai. Tukuda dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku. Shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma safa kan lambar waya 09087126715. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, a yau ne gwamnatin ƙasar Malaysia ta amince da soke hukuncin kisa, wanda yan rajin kare haƙƙin ɗan adam suka yi maraba da ɗaukar matakin. Sai dai kuma sun gargaɗi ƙasar akan yadda ta gaza aiwatar da abubuwan da ta lashi takwabi akan su domin kare haƙƙin ɗan adam. Har yanzu ana aiwatar da hukuncin kisa a wasu ƙasashe da ke cimma ruwa ba, sakamakon yadda 'yan hamayya da kuma iyalan waɗanda aka zartarwa da hukuncin kisa suka kalubalanci ɗaukar matakin. An ɗauki lokaci ana yin muhawara akan ƙudurin dokar kafin daga bisani aka amince da shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yawan kudaden shigar da kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasa ya samu a cikin shekara ɗaya ya kai naira triliyan 1 da biliyan 7. A cikin wani sabon rahoto na watan Agusta da kamfanin ya fitar, ya bayyana cewa daga watan Maris din shekarar 2020 zuwa Maris din shekarar 2021 ne aka samu kudaden bayan fitar da jimillar gangar ɗanyen mai na miliyan 108 akan farashin dala 43 bisa kowace ganga ɗaya.
A cikin watan Janairun bara kamfanin ya samu naira biliyan 124, yayin da a cikin watan Fabrairu ya samu naira biliyan 230, sai kuma a cikin watan Maris ya samu naira biliyan 184. Kamfanin ya ce jimillar kuɗin shigar da ya samu ne a sakamakon kaso 90 bisa 100 na harajin da yake samu daga ɗanyen man da yake fitarwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tabbatar da cewa ɗan wasan ta Sheyi Ojo da kuma wasu wasa shida cikin su hada ɗan wasan gaban ta Divock Origi za su bar ƙungiyar da zarar kwantirajin su ya ƙare a ƙarshen wannan wata. Dan wasa mai shekaru 24 a duniya a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mil mai buga gasar Premier, kuma ya ci ƙwallo shida ne tun lokacin da ya koma ƙungiyar ta Liverpool. Da yake tabbatar da ficewar ɗan wasan, David Origi ya ce kwantirajin nasu zai ƙare ne a ƙarshen watan da muke ciki.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne da da Allah kai mu da ke nan Kano da birnin Kebbi a Kebbi duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 24 da kuma 25, yayin da Abuja da ke Kogi zai kasance akan yanayin cida kamar Celsius 23, sai Gamawa da ke Bauchin Yakubu zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kamar Celsius 24. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan, Maka da ke Imo da kuma Ikram a can jihar Odo za su kasance akan yanayin cida kamar Celsius 21 da kuma 23, yayin da Ogbia da ke a Bayelsa zai kasance akan yanayin cida kamar Celsius 23. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Banjul da ke Gambia zai kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 22, yayin da Morocco zai kasance akan yanayin cida kamar Celsius 13. To haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa majalisar dokokin jihar Anambra ta ɗage zamanta har sai abin da hali ya yi sakamakon fille kan wani ɗan majalisar da aka yi. Tsohon ministan raya yankin Niger Delta da ya yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ya samu tikitin takarar kujerar majalisar dattawa a Akwa Ibom. Rundunar sanda ta ƙasa ta cafke wasu jami'ai masu duba jarabawar WAEC 10 a jihohin Kano da Lagos sakamakon samun su da laifin taimakawa ɗalibai wajen yin satar jarabawa. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Malaysia ta soke dokar hukuncin kisa a ƙasar. Tokar magana ma'aina cewa gurgun doki baya wasan sallah. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1, sai da yanzu da ta tattara labaran, sai Abdulmuna Bakar Tsanya da Maryam Mustafa Dodo suka dafa da fassara. Kamaluddin Muhammad ya sada da kuni da na karanta, Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.